Insha Allahu ba. Me ya faru? Wahum na'imun. Gona ce kyakkyawa suka shiga suka gani. Za mu zo gobe mu girbe, kada ma ku shigo da mutane miskinai su zo su yi ta roƙo kaza kaza, a zo a sirrance a girbe ta. Amma da suka fita za su zo goben da safe su girbe, ba su ce insha Allahu ba. Cikin dare gona ta lalace, kan safiya ta gama lalacewa. Da suka shigo ma wani ya ce inna ladalun, ba gonan mu bace wannan, mun shiga gonan makwabci ne. Eh, su ba su yadda ba ma gonar su ce, saboda ƙwaƙwalwa ba za ta gane wannan abun ba. A ce ta yi kyau, noma, ka wahala, ka sa taki, ka biya masu huda, ka duk ka gama komai, yanzu lokacin girbi, kun zo jiya kun gani, kun tsara a sirrance za ku zo ku girba abinku, kuma kun shigo yau kun ga duk ta bushe. Dole ku ce gonar wani kuka shiga, ku koma ku sake duba hanya dai ku tabbatar, har sai da suka tabbatar. Wallahul musta'an. To haka insha Allah tana da sirri da yawa. Ku saba faɗinta a komai da za ka yi, ka san baka da iko, sai Allah ne ke da iko. Wasu masu bincike suka ce har mawallafa in suka zo ƙarƙashin wata aya sai su ce amma ba nan ne wurin bayani ba, in muka je sura kaza aya mai bayani kaza nan ne za mu bayani sosai. In bai ce insha Allahu ba a wannan wuri, to ka koma can ayan ka duba sai ka ga ba bayanin. Ya mance, bai iya tunawa ba. Shi yasa insha Allahu nan da fa'ida sosai. Insha Allahu nan da fa'ida. Ko da yanzu ne ka tuna wata magana da kai jiya, ka yi insha Allahu yanzu, kamar yadda ya tabbata cikin suratu Kahfi. Ko zan iya tuna wurin ma? Wala taqulanna shay'in inni fa'ilun zalika gada illa an yasha Allah. Sai aka ce mene bayan nan? Azkur rabbaka idza nasit. Wato ko bayan ka faɗa sai kuma ka tuna, suka ambaci Allah, suka ce insha Allah. Shine abin da yafi dacewa. Ko bayan ka faɗa abin an wuce, sai daga baya ka tuna aiko ka ƙulla magana cewa za ka yi kaza zai faru, amma kuma baka ce insha Allah ba, sai ka yi maza sai ka faɗa don ka mance ne. To yanzu ka tuna, sai ka ambaci Allah nan take. Ga kissan annabin Allah Suleiman da ake kawowa shi ma akan sha'anin ‘ya'ya da yake so duka su tafi jihadi fi sabilillah. Yace zai shiga ɗakunan matan shi dukka 99 cikin dare guda, kuma duk kowace za ta yi ciki sakamakon wannan shiga ɗakin da yi, kuma ta haifi ɗa namiji, kuma a je yaƙi da shi. Bi ma'ana in mutane na rowan kansu, shi da 'ya'yan shi ma duk zai gina su a matsayin mujahidai kuma ya tafi da su. To amma aka ce wannan kalmar bai farta insha Allahu ba, sai ta zamo mace ɗaya ce aka ce ta yi ciki kuma aka samu matsala. To shi yasa kalmar na da sirri sosai, mu yawaita faɗinta, mu koya, ko da muna da tabbas ne. Da wani da ne mai gyara sai ya ce ai ko bai ce ba kowa ya san ya ƙudurta. Ba a son ƙudurtawanka sai ka faɗa, domin faɗinka yana daɗa ambaton Allah, kuma yana daɗa nuna gazawanka, yana daɗa nuna ikon Allah. A bayan baka faɗa ba kawai ka ƙudurta a zuci bai wadatar ba, sai ka ce insha Allah. Komai ka ce insha Allah. Waɗannan mutanen bi na kisoshi da yawan gaske sun tabbata akan maganar faɗin insha Allah. Insha Allah shine sirrin nasara. In baka ce insha Allah ba, shi kuma sirrin faɗuwa ne, sirrin faɗuwa ne. Insha Allah. Da haka ka yawaita tuna wannan. Ina ne daidai muka tsaya? Fazabahuha. Na'am. Ai albaqara fadhabahuha, suka yanka wannan saniya kenan, allati wusifat bi tilka sifat, Wacce aka siffanta ta da waɗannan siffofi, wa ma kadu yaf'alun bi sababi ta'annut allazi jara minhum, da ƙyar suka aikata, wato sun kasance ba da ba za su iya aikata ba kenan saboda ta'annuti, wannan wuce iyaka da suka yi wanda ya gudana na yawan tambayoyi da suke ta yi, na yawan tambayoyi da suke ta yi. A lokaci yayi, sai mu tsaya na insha Allah. Nan yana da yawa, sai mu tashi daidai nan. Falamma zabahuha qulna lahum idribul qatil bi ba'daha. Lokacin da suka yanka ta, sai muka ce to ku ɗauki wani yanki ku bigi wannan mamacin da shi. To daidai nan za mu tashi insha Allah, in Allah ya kai mu rana ita yau. Wa alaikum assalam.
Wannan fasara kana fahimta kai ba mai yi sai Allah.
Eh.
Insha Allah akwai bambanci.
Ba mai yi sai Allah da kuma in Allah ya so. Eh, akwai babbanci. Eh, akwai babbanci. Domin ma'anan ba mai yi sai Allah, wato ba wanda yake da iko a komai sai Allah madaukakin sarki. Ba wanda yake da iko akan komai sai Allah. Allah shi yake mutum, shi yake kaza, shi yake raya, shi yake kashe, shi yake kaza. Wannan yana tabbatar da rububiyya ne na Allah, ayyukan Allah, shi yake kaza, shi yake kaza. To insha Allah ita kuma tana da wani mahanga daban wanda ba a cikin rububiyan kawai ba, hatta na iya shiga wani yanki ma wanda yake na uluhiyya. Wato in ka ce insha Allahu, wannan abu da za mu yi, in Allah ya yadda abin ya kasance zai kasance, in bai kasance, in bai so ya kasance ba, ba zai kasance ba. To shi wannan yana da togaciya akan wancan. Shi wancan a sake ne, wannan kuma kayi mai kaidi akan cewa in Allah ya yadda abu ya kasance zai kasance, ta sigan yadda kake magana. Shine babbancin shi. Shi kuma wancan amin ne cikin rububiyan Allah, wato ba mai yi sai Allah, komai sai Allah ne yake yi. Kaga yanzu a ce gobe rana ita yau, in Allah ya kai mu rana ita yau zami karatu in muka zo, amma kun san ba mai yi sai Allah. Misali in faɗi wannan, sai kuma na ce rana ita yau za mu ci gaba da karatu in Allah ya yarda. To akwai babbanci a wani wuri, akwai kuma kamanceceniya a wani wuri. Amma a wannan mahallin, wannan shine abin da zai yi warware abin da kake nufi, cewa in Allah ya kai mu, in Allah ya so ya faru zai kasance, in kuma bai so ba, ba zai kasance ba. Don haka in Allah ya so shine kalman istisna'i da ake yi a wurin aiki da kake son yi, amma ba mai sai Allah kalma ce da take tabbatar da rububiyan Allah, shine babbanci kawai. Amma dukkaninsu kalmomi ne waɗanda suke masu kyau, amma sai dai ba mai yi sai Allah ɗin nan yana buƙatar tafsili, saboda sufaye sun ɓata shi a cewa ba mai yi sai Allah, har sun kai ga cewa duk abin ma da wani zai kai za ka yi, sun ce Allah ya riga ya shiga cikin jikin mutum, don haka duk abin da za ka yi Allah ne yake yi ta jikinka, ba kai ba ne, kai baka wurin. Suna ake ce musu yan wahadatul wujud. To sun bata. To kalma wacce take ɗaukan fuska biyu, gara a yi amfani da wacce take fuska ɗaya ma'anan ta baro-baro. Allah samu dace. To nan za mu tsaya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.